منها قطوب بالكرامات لعائشة الفخر إذ جاءت بسيدنا قطب القطوب فريدا في المقامات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan silsila ta tsarabar watan Safar, yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, wannan shine a halka na biyu, wanda a halka na farko mun yi ɗan takaitaccen bayani, shimfiɗa, muƙaddima ko muƙaddama akan at-tasawufu wa turuqu at-tasawufi. Yanzu insha Allah, kamar yadda na faɗa, za mu shiga magana akan mu'allif na littafin Munyatul Murid, ɗan tarjaman shi bakin gwargwado. Amma kafin mu shiga bayani ko tarjaman shi mu'allif ɗin, al'allama As-Sayyidi Attijani ibn Baba Al'alawi Ashgiti radiyallahu anhu wa ardahu an bihi, zan tunatar da mu wani abu dangane da Shehu Tijjani da ɗariƙashi radiyallahu ta'ala anhu. A al'ummar musulmi, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu zan iya cewa yana ɗaya daga cikin a'ala, daga cikin manyan shugabannin addinin musulunci wanda aka tara tarihinsu da yaƙini. Shi ya sanya ma abin da zai baka sha'awa, za ka iske ƙallama ka samu yawan saɓani ko yawan maganganu na ƙirƙira a cikin tarihin Shehu Tijjani. Domin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shine tun daga zamanin shi har zuwa yanzu, kamar yadda na faɗa a karatun baya, a al-isnadu min ad-din, walau lal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. To zan ce maka tun daga tasowar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ake rubuta tarihin shi, kuma da isnadi can wadda bata cire ba. Da haka tarihin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu zan iya ce maka shi ne mafi ingancin tarihin wani waliyi da ni na sani. Menene dalili? Dalili shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba sai bayan baya duniya ba, ba sai bayan wafatin shi aka fara tara tarihin shi ba. Domin duk wanda ba a rubuta tarihin shi alaƙai da hayatihi ba, sai da ya yi nisa bayan wafati sannan almajiran suka ce ya kamata fa mu rubuta tarihin wane. Tuna mai tabbatar maka sai an samu wasu abu da za a rasa tabbacinsu. Amma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an fara rubuta tarihin shi tun yana da rai, kuma bayan wafatin shi zaka iske duk waɗanda suka yi rubuce-rubuce cikin tarihin Shehu Tijjani sarƙar su haɗe take da juna. Zaka iske sun haɗa zamani daga inda wannan ya tsaya, kai tsaye wani zai ɗauka a wannan lokacin nashi ya yo gaba, shi ma inda ya tsaya kan ya bar duniya sai wani ya taɓi igiyar ya ɗora daga inda ya tsaya. Me nake nufi? Farkon wanda ya fara rubuta tarihin Shehu Tijjani shine Sidi Ali Harazim, Allah ya ƙara masa yadda. Sidi Ali Harazim almajirin Shehu Tijjani ne, mulazimin Shehu Tijjani kuma. Almajirin shi, mulazimin shi, wanda ya lizamce shi tsawon lokaci. Sidi Ali Harazim, Allah ya ƙara masa yarda, ya haɗu da Shehu Tijjani, yarda Allah tabbata a gare shi, a wani gari da ake cewa Wujda. Wujda yana tsakanin Aljazair, wato Algeria ta yanzu, da kuma Morocco.
Amma cikin ƙasar Morocco ne Wujda. To ya haɗu Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, shekara ta 1191, 1191, lokacin shekarun Shehu Tijjani da Allah tabbata a gare shi shekara 51, shekara 41, domin a haifi Shehu Tijjani 1150 ne. To sun haɗu da Sidi Ali Harazim shekara 1191. Sidi Ali Harazim malami ne amma ɗan kasuwa. Sun haɗu da su a harkan kasuwancinsu a Wujda. Lokacin da suka haɗu da Shehu Tijjani da Allah tabbata a gare shi, sai Shehu Tijjani ya ja shi da fira. A cikin firan sai yake bai wa Sidi Ali Harazim wani labarin shi wanda duk duniya ba wanda ya sani, kuma labarin wani mafarkin shi ne wanda dilalar haɗuwarsa da Shehu Tijjani ne. A lokacin Shehu Tijjani zai zo Fas, shi kuma Sidi Ali Harazim mutumin Fas ne, alfasi ne, mutumin Fas ne shi, nan yake da gidan shi da komai. Dan haka Shehu Tijjani ya taho zai zo Fas ziyaran Maulaya Idris, wanda wannan zuwan da Shehu Tijjani ya taho a Fas suka haɗu da Sidi Ali Harazim shine zuwa na biyu, domin zuwa na farko ya yi shi yana da shekara 21 ne ko da biyu. Ya zo Fas a matsayin ɗalibin ilimi, ya yi karatu a wajen wasu malamai. Wannan zuwa na biyu shine zuwan shi na ziyara, ba na neman ilimi ba. To a wannan zuwan ne suka haɗu da Sidi Ali Harazim a hanya a Wujda. Wanda zuwa na uku kuma shine zuwan Shehu Tijjani na hijira. Da ya zo Shehu Tijjani ya zo ya yi ziyarar Maulai Idris, da zai tafi Sidi Ali Harazim ya ce ni fa ban ga zama a Fas ba, alhali ga ka. Da aka sai bi Shehu Tijjani sai suka kama hanyar suka koma Sahara. Da haka tun daga wannan shekarar 1191 suna tare da Sidi Ali Harazim da Shehu Tijjani, har da aka tashi hijira za a dawo Fas 1213 suka taho tare. Bayan in ka lura da 191 in ka ɗebe da 213 zai baka ga tara ga 13, 22. Da aka sai da suka yi zaman shekara 22 tare da Shehu Tijjani da Sidi Ali Harazim a Sahara kafin Shehu Tijjani ya yi hijira ya dawo shekara 22. Bayan ya dawo Fas da shekara ɗaya, Sidi Ali Harazim ya rubuta Jawahirul Ma'ani a gaban Shehu Tijjani. Ina so in ce maka wanda ya fara rubuta tarihin Shehu Tijjani ba labarin Shehu Tijjani ya ji ba, sai da ya zauna da Shehu Tijjani tsawon shekara 23. Shekara 23 suna tare ba dare ba rana, sannan ya fara rubuta tarihin Shehu Tijjani. Kuma da ya rubuta ba bayan wafatin Shehu Tijjani ba, a Shehu Tijjani yana alaƙa da hayati ya rubuta. A cikin tarihin Shehu, a cikin Jawahirul Ma'ani akwai tarihin Shehu Tijjani, ko da yake ba littafin tarihin Shehu Tijjani bane zalla, amma dai ya gabatar da tarihin Shehu Tijjani. Da ya rubuta ya ba Shehu Tijjani ce gashi a duba, Shehu Tijjani sai da ya bitar shi sannan ya yi izini a mai da shi littafin da za a yada wa 'yan uwa masoya. Da haka ashe wanda ya rubuta tarihin Shehu Tijjani na farko Sidi Ali Harazim, sai da ya zauna da Shehu Tijjani tsawon shekara 23 kamar da na faɗa. Da ya ƙare ko Shehu Tijjani yana ƙaidul hayati ya bashi ce duba. Da Allah kana zato za a samu wani abu a tarihin Shehu Tijjani wanda ba haka ba kuma an rubuta Jawahirul Ma'ani? Ba zai yi ba. Wanda ya rubuta tarihin Shehu Tijjani ya san Shehu Tijjani farin sani shekara 23, dan kowa ka zauna da shi tsawon shekara 23 to duk duniya zaka iya bugan ƙirji ka bada tarihin shi ba laifi. Kuma tun da yana da rai akwai tsawon shekara 41 da ba tare suke ba, to yau gashi yana da rai ya rubuta abubuwan ya bashi ya duba. Da ya rubuta wani abu wanda ba haka yake ba a cikin tarihin shi zai gyara ce nan wurin ba haka bane. Haka wannan shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da aka rubuta tarihin shi tun zamanin rayuwar shi. Sidi Ali Harazim kamar da na faɗa ya rubuta Jawahirul Ma'ani shekara 1214, wanda shi kuma Shehu Tijjani da Allah tabbata a gare shi ya bar duniya a shekara 1230. Kenan an samu akalla shekara 16 na tarihin Shehu Tijjani wanda Sidi Ali Harazim bai samu ba. Domin bayan ya rubuta littafin ma ya bar Fas ya tafi Tunis, daga Tunis ya wuce ya yi aikin haji. Shi Sidi Ali Harazim akan hanyar shi daga Makka ya nufi Madina ziyarar Sidna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A cutan ajali ya kama shi da maganganu da yawa akan labarin tarihin wafatin shi. Ya yi wafati a Badar, kabarin shi yana nan tare da shuhada Badrin.
Yana nan tare da shuhada Badr. Kamar yadda idan muka zo tarihin shi Shehu Tijjani bin Babal Alawi mai wannan littafin na Munyatul Murid, za mu gaya maka shi kuma kabarin shi yana baki'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A so kaga Sidi Ali Harazim. To wannan shekara 16, shekara 16 ta tarihin Shehu Tijjani da ta ragu, ina za mu same ta? Ma'ana wadda Sidi Ali Harazim bai hadarce ta ba, ya gama rubuta Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani sai da ya ƙara shekara 16. To abin da ya faru a wannan shekara 16 ina za a same ta? Za a same ta cikin Aljami' na Ibn Mushri, Muhammad ibn Mushri ko bin Mishri. Shi kuma waye shi? Shi ma ya san Shehu Tijjani kamar yadda Sidi Ali Harazim ya san shi, sai ce maka fiye da nan. Domin sai da Muhammad ibn Mishri ya shekara 3 tare da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, sannan Sidi Ali Harazim ma ya haɗu Shehu Tijjani. Dan ashe kenan a wujda ɗin ma da aka haɗu da Sidi Ali Harazim da Shehu Tijjani, a lokacin ma akwai Muhammad ibn Mushri, domin shi sun haɗu da Shehu Tijjani tun shekara 1188, shekara 3 kafin su haɗu da Sidi Ali Harazim. Sai da ya kwashe shekara 17 ko fiye shine limamin da yake jan sallah, Shehu Tijjani na sallah a bayan shi shekara 17 ko 19 ina zato. Shine limami na hamsu salawatin da Shehu Tijjani yake bi tsawon shekaru. Sannan shi ma duk zaman da Shehu Tijjani a Sahara a wannan lokacin suna tare da Muhammad bin Mushri har aka dawo Fas. Kuma bayan wafatin Sidi Ali Harazim, Shehu Muhammad bin Mishri sai da ya ƙara shekara, ko in ce bayan rubuta Jawahirul Ma'ani sai da ya ƙara shekara 10 yana raye. To bayan a cikin wannan shekara 10 ne ya rubuta Aljami' nashi, wanda shi ma a ciki ya kawo tarihin Shehu Tijjani. Kenan ina so in ce maka wannan shekara 16 ta bayan Sidi Ali Harazim ina za mu same ta? Za mu samu ba'arinta cikin littafin Aljami' na Ibn Mushri, wanda shi ya yi wafati yana da shekara, ya yi wafati shekara ta 1224, shekara 6 kafin wafatin Shehu Tijjani. Idan ka ɗauki 24 ka ƙara cikin 12 zai baka shekara 36. Aljami na Ibn Mushri, Ibn Mushri sai dai shekara 36 yana rayuwa tare da Shehu Tijjani laila nahara, ba sa rabuwar Shehu Tijjani dare da rana. To mutumin da ya shekara 30 da wani abu tare da ka, in ya rubuta tarihinka, shin za a ce bai san tarihinka ba? To kuma shi ma abu na biyu, Shehu Tijjani yana ƙaidil hayati, Shehu Tijjani Ibn Mushri ya rubuta wannan littafin kuma ya ba Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya duba. Kaji biyu. Shi ma an rasa wasu shekaru saboda ya yi wafati kafin wafatin Shehu Tijjani shekara 6. To wannan shekara 6 na za mu same su? Za mu same su a kurkusa cikin littattafai guda biyu. Shi ne dalili na zaɓin wannan littafin Munyatul Murid ne Sheikh Ahmad bin Ba Sheikh Tijjani bin Baba Alawi, Munyatul Murid, wanda sharhin shi na Bughyatul Mustafid na Sheikh Muhammad al-Arabi bin Sa'ih. Duk waɗannan littattafan sun kawo tarihin Shehu Tijjani. Su ko menene alakan su ko ya tsakanin su Shehu Tijjani? Mun gaya maka waɗanda suka rubuta littattafai guda biyu sun rayu tare da Shehu Tijjani amma sun riga Shehu Tijjani Fati. To shi a Sheikh Muhammad bin Arabi bin Sa'ih an haife shi shekara 1229 da 29, sauran wata 11 Shehu Tijjani ya wafati. Da aka Shehu Tijjani ya rasu, Muhammad al-Arabi bin Sa'ih yana da wata 11, wata 11, wata 11. Domin an haife shi a Zulqa'ida shekara 1229 kamar da na faɗa. Shehu Tijjani wafati a Shawwal a 1230, wato wata 11 bayan wafatin, bayan haihuwar Muhammad al-Arabi bin Sa'ih. To wannan Muhammad al-Arabi bin Sa'ih ɗin, kamar yadda ya faɗa a cikin muƙaddiman shi na Bughyatul Mustafid, ya haɗu da yawa daga waɗanda suka ansa daga hannun Shehu Tijjani yadan biyadin mubasharatan. Kuma tsakanin garin da ya rayu, inda aka haife shi ya fara rayuwa kafin ya bar garin na Miknas, da Fas ɗin Shehu Tijjani, ina zato in ban manta ba bai kai kilomita 50 ba, 40 ne kila ma da wani abu. In ka bar Rabat daga Miknas ba wani babban gari sai Fas.
Da haka makocin garin Shehu Tijjani kuma ya tashi ya iske almajiran Shehu Tijjani suka ansa anin Shehu Tijjani basharatan. Ya dai ishe ka cewa sai da ya zo duniya da wata 11 Shehu Tijjani bar duniya. To ya zo ya rubuta sharhin Munyatul Murid, wato Bughyatul Mustafid, ya kawo tarihin Shehu Tijjani mufassalan. Wannan zan ce maka ya amsa mubasharatan daga wanda suka rayu daga Shehu Tijjani. Da haka cikon shekara 6 ne daman kawai muke buƙata na rayuwar Shehu Tijjani. To ya amsa da yawa. Sannan Babul Alawi, wanda shi ya rubuta Munyatul Murid, wanda zan yi magana akan shi, shi an haife shi hijira na da shekara 1234. Za ka sha mamaki cikin tarihin Sheikh Tijjani bin Babul Alawi, Allah ya kara masa yadda. Wato Sheikh Muhammad Al-Arabi bin Sa'ih ya girme shi da shekara 5. To warka wannan shine ya zo ya ƙarasa mana tarihin Shehu Tijjani abinda ba mu samu ɗin nan ba. Bayan su an samu a Sheikh Abdulwahid Nazifi. Sheikh Abdulwahid Nazifi ya haɗa zamani shi kuma da Muhammad Al-Arabi bin Sa'ih, domin Abdulwahid Nazifi an haife shi shekara 1270. Da haka tun Shehu Muhammad Al-Arabi bin Sa'ih yana da rayuwa, mai Bughyatul Mustafid, mai sharhin Munyatul Murid, tun yana da rayuwa Shehu Muhammad Shehu Abdulwahid Nazifi ya rayu, ya fara wato ya rubuta tarihin Shehu Tijjani shi ma a cikin littafin shi na Addurratul Kharida. Da farko ya yi Al-Yaqutatul Farida, Al-Yaqutatul Farida wanda kasida ne, nazami ne, sai yayi sharhinta da kanshi da suna Addurratul Kharida, sharhin Al-Yaqutatul Farida. Da haka bai Shehu Muhammad Al-Arabi Sa'i bai bar duniya ba sai da Sheikh Abdulwahid Nazifi ya cafa a hannun shi labari akan Shehu Tijjani har yayi rubutu. Sheikh Abdulwahid Nazifi yana ala qaidil hayati, bai rasu ba, dan tsakanin haihuwan shi da shekara 25 aka haifi a Sheikh Ahmad Al-Ayashi suka raju Suyuti tariqati, wanda kenan tun Sheikh Abdulwahid Nazifi marubucin Al-Yaqutatul Farida da sharhin Ta'adduratul Kharida yana da rayuwa, Sheikh Ahmad Al-Ayyashi suka riji ya cafka ya fara rubuce-rubuce cikin Shehu Tijjani da almajiran Shehu Tijjani ba iyaka. Wannan kan ba iyaka, yayi rubuce-rubuce marasa iyaka. Bayan shi yana da rayuwan shi, domin tsakaninsu da haihuwan shi da shekara 23 shi kuma aka haifi Maulan Musa Hibul Faida Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Ma'ana tun Shehu Ahmad al-Ayyashi suka yi raji yana qaidul hayati, Shehu Ibrahim ya tafa a hannun shi labari akan Shehu Tijjani. Shi ma yayi rubuce-rubuce, mafi girman rubutun shi akwai kasidan shi da ya rubuta a cikin yaban Shehu Tijjani, tarihin Shehu Tijjani tun daga haihuwa zuwa wafati, wanda ya yi ta akan nazamin, akan tsarin Hamziya ta Busiri. Sannan akwai littafin shi Tanbihul Azkiya fi kauni Sheikh Tijjani Khatim al-Awliya, duk ya yi rubutu akan Shehu Tijjani, banda kasidun shi na yabo a cikin Tahuta Tayyib al-Anfasi da sauran ire-iren su. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu tun yana da rai, Shehu Abubakar Atiku ya cafka a hannun shi tarihin Shehu Ibrahim radiyallahu, tarihin Shehu Tijjani, ci gaba da yin magana a cikin Shehu Tijjani tarihin shi. Dan haka Shehu Atiku, Allah ya kara masa yarda, a tsakaninmu da su kaga ba wani dadewa. To kaga tsakanin kuma an samu waɗanda suka ansa daga hannun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, suka ansa a hannun su Shehu Atiku tarihin Shehu Tijjani. Dan haka zan ce maka muna da chain isnadi muttasili cikin tarihin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, tun daga zamanin shi aka fara, bai cire ba har yanzu. Da haka shi yasa zaka iske ba za ka samu maganganu na ƙarya da yawa a cikin tarihin Shehu Tijjani ba, saboda an harrare kuma an bi abin daki-daki, ba wani kokwanto, ba wakila, ba ƙaulani, ba a ƙawalin cikin zance a cikin Shehu Tijjani illa a nazarin yasir. To wannan shine abin da nake so in tunatar da mu cikin baiwar da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana na kiyaye mana tarihin wannan jagora namu daga dukkan abin da za a shigar da shi. Kuma wani abu da zai baka mamaki, wani abu da zai baka mamaki, tun daga zamanin Shehu Tijjani zuwa yau, ku ji wannan daga bakina, ba a taɓa samun wanda ya taɓa haɗuwa da Shehu Tijjani ido da ido kuma yau Shehu Tijjani inkari ba. Ina maimaitawa, bari maimaita. Duk wanda za ka ga yau Shehu Tijjani inkari, ko a rubutu ko a magana, bai taɓa haɗuwa da Shehu Tijjani ba. Ina ƙalubalanta duk waɗannan da suke ta rudu ɗin, suke ta surutu da shirme da komai akan Shehu Tijjani, shin su kawo mana wani mutum ɗaya Wanda ya taɓa haɗuwa da Shehu Tijjani, sun haɗa mazauni, sun haɗu ido cikin ido, kuma ya zama munkirin Shehu Tijjani ya rubutu akan shi, ba taɓa yi ba, ba taɓa yi ba. Abin da zai baka mamaki, idan ka koma cikin tarihin littafin Taqiyuddin Hilali, Alhadiyatul Hadiya, ya ba da labarin wani mutum maƙiyin Shehu Tijjani a cikin Fas tun zamanin Shehu Tijjani, amma ko shi ya tabbatar ba su taɓa haɗuwa da Shehu Tijjani ba. Labarin Shehu Tijjani yake ji a gari, ba su taɓa haɗuwa ba. Yana Fas, Shehu Tijjani yana Fas, amma ba su taɓa haɗuwa. Wannan Taqiyuddin Hilali ya tabbatar wannan maƙiyin na Shehu Tijjani wanda ake zama a gidan shi ana lido. Wani alƙali, wani maƙiyin Shehu Tijjani, malami, amma yana tare yan lido kullum, gidan shi kwana ake ba inji ne, inji Taqiyuddin Hilali. Malami ya yi inkari Shehu Tijjani ba iyakar inkari, amma ba su taɓa haɗuwa da Shehu Tijjani. Kuma shi kaga aikin shi, in an kwana da Shehu Tijjani a gidan shi ana zikiri, ana karatu, shi kuma kwana yake da abokan shi suna lido. Amma wannan shine makin Shehu Tijjani na farko a Fas, amma har ya gama rayuwar shi ba su taɓa haɗuwa da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa radahu anna bihi ba. Don haka yana da karaman da Allah ya wa Shehu Tijjani, duk wanda ya taɓa inkari wa Shehu Tijjani ba su taɓa haɗuwa ba. Amma ba a samu ba har yau alƙalamin wani wanda sun haɗu da Shehu Tijjani kuma ya yi wa Shehu Tijjani inkari, ba a samu ba ila yau na haza, ko ba za a samu ba. Wannan ya isa karaman Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yarda. To wannan shine Shehu Tijjani, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala idan mun shiga cikin wannan littafi na Munyatul Murid za mu ji bakin gwargwado tarihin shi da yadda ya tashi, da malaman da ya anshi ilimi a hannunsu, da waɗanda ya anshi suluki na tarbiyya a hannunsu, har zuwa haɗuwar shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya bashi wannan ɗariƙa. Za mu ji mai ɗariƙan ta ƙunsa, menene falalolinta da sauransu duka insha Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan littafi na Munyatul Murid na Sheikh Ahmad, na Sheikh Tijani Ibn Babal Alawi, Allah ya ƙara masa yadda. Duka za mu ji waɗannan. Wannan dai a taƙaice magana akan Sheikh Tijani, Allah ya ƙara masa yadda da ɗariƙa shi. Ɗariƙa Sheikh Tijani ɗariƙa ce wadda Shehu Mushu Ibrahim ya faɗa mana wasu abubuwa akai. Ya ce mana na farko, nasihatun minni ila ikhwani faltumsiku tariqata Tijani tariqa mahdhil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani wa lazimu lazima zit tariqi biza yunalu ribhu bit tahqiqi falasta fi akhdhi tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tasluhu mukammilan shurutahu al muqarrara mukabidan adabahu al mu'tabara. Zuwa ƙarshe yana ce ina nasiha wa 'yan uwana, a nan 'yan uwa musulmi yake nufi da dukkan ma'anan 'yan uwantaka, ukhuwa islamiyya, wadda ita ce ausa'u da'iratan min al-ukhuwa tiniyya. To da haka yana kira zuwa ga wannan babbar 'yan uwantaka mai faɗin da'ira, cewa duk ɗan uwana musulmi ina kiran shi zo riƙe ɗariƙar Shehu Tijjani, wata ɗariƙa ce ta falala ba ta aiki ba. Mu dama ahlul fadl ne, mu falala ce muke ci, ɗariƙa ce ta tsantsar falala ba ta aiki ba. Ma'ana Allah yana saka ma 'yan Tijjaniya sakawa ta falalar shi ba ta sun cancanta ba, wato yana saka musu da ma'aunin shi tabaraka wa ta'ala ba da ma'aunin su ba su. To haka wannan shine ɗariƙun mahadul fadli war Ridwan, na tsantsar falala da yardan Allah kawai. Shi ko dama idan an yarda da kai shikenan, in an yarda da kai, fama adraka la Allah tala ala ahli badr fa qala lahum i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. To da haka idan aka samu wannan yardan, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim zuwa ƙarshe. Idan an samu wannan yardan, ridan ne la sukhta ba'dahu abadan. To wannan tariqu mahd al-fadli war ridwani. Shurjani ce usisa bis sunnati wal furqani, ɗariƙa ce da aka assasa ta akan sunna da littafin Allah. Babu wani abu wajen sunna da littafin Allah, babu a cikin ɗariƙa Tijjaniya, babu. Shi ya sanya shi radiyallahu ta'ala anhu yake cewa halil dinu ghairu dhikri wa sunnati allati anil Mustafa sahat fatilka dawa'i. Ya kuma faɗa mana ɗariƙan Shurjani yana ce mana, yana cewa halil wurdi illa dhikru lillahi wahdahu tusalli ala al-mukhtari khairi wara'i fama fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghairihi fa wurdi lida'i al-abdi aynu dawa'i ruwaidakum la tunkiru an jahalatin li baghyin wa udwanin wa ayni jafa'i.
Da haka wannan dai shine ɗariƙan Shehu Tijjani, Allah ƙara masa yadda. Ɗariƙa ce wadda aka gina ta akan ilimi, ɗariƙa ce wadda aka gina ta akan Alƙur'ani da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗariƙa ce da bata ƙunshi komi ba sai ambatan Allah da kuma salati ga shugaban bayan Allah Sidna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. So idan muka kalli waɗannan duka za mu fahimci cewa haƙiƙa a ɗariƙan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda za mu yi bayani za a gani a cikin karatukanmu na Munyatul Murid, mai ta kunsa ba abin da ta kunsa siwa zikri wasu siwa zikri halid wirdi illa dhikru lillahi wahdahu tusalli alal muhtari khairi wara'i, kamar da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya raya mu Tijjanawa, ya kashe mu Tijjanawa, ya bar mu cikin masoya Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, masu koyi da shi a cikin sulukin shi radiyallahu ta'ala anhu da bin shi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Alhamdulillahi, ya kamata a ce kamar yadda na so ya zama kowace halaka zan gabatar, zan kaddamar da ita hadiyya, zan sanya ta zama sadaukarwa ga ɗaya daga cikin jagororinmu a ɗariƙa. So halkan farko, duk da na manta ban faɗa ba, ina ƙaddamar da ita sadaukarwa ga ruhin Maulanmu Shehu Tijjani Usman Zangon Bare Bari, Allah ya ƙara masa yadda. Abin da ya sa dalilai da yawa ya sa na zaɓi Maulanmu Sheikh Ahmad Tijjani Uthman ya zama shi ne zan fara sadaukar da wannan halka zuwa gare shi, domin shi ne malamin shehin mu Sheikh Abdulrazzaq Kusa radiyallahu ta'ala anhu, shi ne shehin shehin mu. So halka na farko na kaddamar da ita sadaukarwa wa ruhin Maulanmu Shehu Tijjani Uthman Zangon Bare Bari, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masa kusanci. Wannan halka da muke kanta ita kuma na sadaukar da ita ga ruhin Maulanmu Saifuddini Majanunu Barhama a Sheikh Abdulrazzaq Al-Kusawi radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masa kusanci, Allah ya kara masa karaman kabari, Allah ya ba mu albarkacinsu. Wannan halka ina maimaitawa na sadaukar da ita zuwa ga ruhin Maulanmu Sheikh Abdulrazzaq Kusa, yarda Allah tabbata a gare shi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.